Kana da damuwa, kina da damuwa, amma kin rasa hanyar da za ki bi ki faɗa wa Allah damuwanki ya yaye miki. Duk da Allah Sami'u ne kuma Basir ne, duk halin da kake ciki yana gani, kuma duk abin da ka faɗa yana ji. To amma akwai wasu hanyoyi da ya kamata a ce a matsayinka na ɗan adam ka san su, domin ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah kuma ya karɓa maka abin da ka roƙe shi, ma'ana ka ga ijaba ya sauka, ka ga biyan buƙata ka same shi a lokacin da kake da buƙata cikin yardar Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin aiki da za mu bayar na ijaba, na yankan shakku, sirri ne na yanke take. Yanke take cikin yardar Allah. Babu wanda ya san tasirin addu'a sai wanda yake addu'ar yake ganin addu'arsa tana karɓuwa. To in dai kana so ka kasance kana yin addu'a, addu'anka tana karɓuwa, to ka yi wannan aikin cikin yardar Allah, alfarmar Sayyidina Rasulillah, za ka ga addu'anka tana karɓuwa. Duk girman buƙata ka yi wannan aikin. Wanda ba shi da jari ya yi zai samu kuɗi. Haka wanda yake da ƙananan kuɗi in ya yi, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ƙara masa manyan kuɗi. Amma fa a rinƙa kyauta, a rinƙa sadaka, idan sun kai adadin zakka a rinƙa fitar da haƙƙin Allah. Wannan aiki ne mai girma wanda a cikin aikin akwai sunan Allah Subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ne tak ya zo a Alƙur'ani. So akwai shi a cikin aikin. Shi yasa na faɗa muku aiki ne mai girma wanda ko iya wannan sunan kaɗai mutum ya ɗauka yake wuridinsa, Allah Subhanahu wa ta'ala fa zai azurta shi, zai ba shi duk abin da yake so. To kuma bari sallah ne za ka yi raka'a 10. Sallah raka'a 10, sallama 5. Za mu yi bayanin yadda ake yanzu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Idan yau ka fara bibiyar mu a TikTok, ka taimaka kai mana following, kai sharing dan isar annabi. Haka idan a YouTube kake bibiyar mu, ka duba kasan bidiyon akwai link na TikTok account, ka taimaka kai following, kai sharing dan isar annabi. Yan uwa su amfani, Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Da haka yan uwa, barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda ake wannan sallah. Sallah ce raka'a 10, Fatiha qul huwa 100. Kun ga a cikin suratul Ikhlas nan akwai suna As-Samadu, shi kaɗai ya zo a Alkur'ani. To ana karanta qul huwa 100 raka'a ɗaya, sai a karanta ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram shi ma 100. Duk raka'a haka za a yi. Idan aka yi raka'a biyu aka idar, ma'ana aka yi sallama, sai ka karanta ya Razzaƙu ya Fattahu ya Latifu 11. Kaga sallama biyar za a samu ya Fattahu ya Latifu ya Razzaƙu, kaga za a samu 55 kenan. To haka ake yin wannan sallar a kullum. Qul huwa 100 duk raka'a ɗaya, ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram 100. Haka ita ma raka'a ta biyun qul huwa 100, ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram 100. Sai a yi tahiyya a yi sallama, sai a karanta ya Razzaƙu ya Fattahu ya Latifu 11. Haka za ka yi raka'o'in gabaki ɗaya, kaga sallama biyar za a samu. Duk mutumin da ya yi wannan, wallahi duk girman buƙatarka, in wani alkawari aka yi maka zai cika duk girmansa. In wani matsayi kake so a baka a gwamnati za a baka. In wani aiki kake nema a gwamnati ko a kamfani za ka same cikin yardar Allah. A'a, idan ma ƙaramin jari kake da shi kana so ya girma, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗaga darajar ka, za ka ga jarin nan ya girma cikin yardar Allah. Idan ma baka da jarin, Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka jari, zai baki jarin da zaki juya. Saboda haka 'yan uwa, kada mu yi wasa da wannan aiki, aiki ne mujarrabi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Allah ya biya wa kowa da kowa bukatunsa. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wassalam.